Na fi ƙarfin talaka. Babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayarsa ce ta yi haske, alamar saƙo ya shigo. Ai kuwa da sauri ya ɗauko wayar yana shiga cikin inbox. Ganin sunan Minat yasa yayi saurin shiga ya fara duba saƙon kamar haka: Shi farin ciki baya dawwama, haka zalika baƙin ciki shi ma baya dawwama. A duk inda kake kuma a duk yanayin da kake, ina son ka yi murmushi. Daga Minat Sharif. Ai kuwa take Umar ya shiga zabga murmushi tamkar tana kallon sa. Jin motsin kamar za a shigo yasa yayi saurin tura wayar a ƙasan katifa. Yayi Rumfa ne dubansa yayi, sannan ya ce, "Au, ba za ka ci abincin ba kenan?" Umar shiru yayi bai ce komai ba, yadda Haidar ya shaida masa. Bayan Rumfa ya kuma fita, Umar ya buɗe take away ɗin. Tuwon shinkafa ya gani miyar taushe, har da ganda a ciki kaɗan. Kaɗan ya ci saboda ma don baya jin yunwa. Wayarsa da ke danne da katifa ya ji alamar tana ƙara. Da sauri ya ɗaga katifar ya ɗauko. Take sunan Husna ya bayyana a fuskar wayar. Nur kuwa tunda ta taho gida take jin wani farin ciki. Tabbas yau ita ma ta rama irin yarfin da Umar ya yi mata. Duk da ko a tunaninta bata kawo za ta yi karo da Umar da wuri haka ba, kuma har ya mance irin rashin mutuncin da ya yi mata. Har ta ƙaraso gida tana jin sanyi a ranta, don ta san iya hakan da ta yi masa ma sai ya gane ba a taɓa ta a zauna lafiya. Haidar driving yake tamkar zai tashi sama ya nufo gida. Cikin zuciyarsa ji yake wai wannan abun da ta yi masa daidai ne ko ba daidai ba. Tabbas yarinyar ta tafi da shi, sannan komai nata yayi masa, amma kuma a kalamanta sai yake jin kamar ta san Umar, tunda yadda ta yi masa tabbas ta yi tunanin Umar ne. Dole ya kira Umar don jin ko shi ma ya san ta. Yana isa gida ya nufi wajen da Umar ya shaida masa ya bar masa namban wayarsa. Umar sosai suka yi waya da Husna, shaida masa ta yi tana so ta sanar da shi wani abu, amma sai sun haɗu. Umar ya ce, "Shikenan ƙanwata, zan zo nan ba da jimawa ba." Bayan sun yi sallama ya kashe wayar, sai ga kiran Haidar ya shigo. Umar ya ɗaga cikin yin ƙasa da murya. Haidar ne ya ce, "Barka da wannan lokacin, ɗan uwana." Umar ya amsa daga ɓangaren sa da cewa, "Barkan ka dai ɗan uwa, ya gajiyar ka?" Haidar ya ce, "Bana jin gajiya, sai dai ina kewar in ganka. Sannan zan fara ƙoƙarin duk yadda zan yi don ka fito." Murmushi Umar ya yi sannan ya ce, "Kar ka damu, ka bi komai a hankali, don tabbas Hajiya Rahina azzaluma ce, za ta iya aikata komai. Ni dai kawai tunanin da zan yi maka shine ka daure ka kular min da innata da kuma ƙanwata." Haidar ya ce, "Insha Allah zan kula da su. So nake sai na yi kwana 2 zan je wajen su, tunda ka shaida musu ka yi tafiya ko?" Umar ya ce, "Na shaida musu, kuma yanzu haka bayan na gama wayar nan da kai zan kira su don jin lafiyar su." Haidar ya ce, "Shikenan ɗan uwa, Allah ya shige mana gaba." Umar ya amsa da amin. Har zai kashe wayar, Haidar ya yi saurin tsaida shi da cewa, "Yauwa, akwai wata yarinya da na haɗu da ita, har ta saka hannu ta mare ni, kuma yadda na ga tana gaya min magana hakan ya nuna min cewa ta san ka." Umar na jin hakan ya san Nur ce. Nan ya yi murmushi ya ce, "Kai kuma da ta mare ka sai ka tsaya kallon ta kenan?" Haidar ya ce, "Ba kallon ta na tsaya ba, a gaskiya ji na yi zuciyata ta samar mata waje shi yasa, amma ina son jin wane matsayi take da shi a gunka, kar na je na yi ba daidai ba." Umar ya yi murmushi tare da cewa, "Allah ya ba da sa'a, ni dai a wajena ba ta da wani matsayi, don haka ina maka fatan yin nasara sace zuciyarta." Haidar ya rumshe idanuwa sannan ya buɗe yana cewa, "Shikenan, zan jarraba, fatan alkhairi." Bayan sun gama waya da Haidar ya kira innarsa suka gaisa, sannan suka ɗan taɓa hira, sannan suka yi sallama. Bayan ta yi masa addu'o'i akan nema masa kariyar Ubangiji duk inda yake. Yana kashe wayar ya shiga kunna message ɗin Minat. Take ya shiga yi mata reply da cewa, "Na matsu in ji muryar wannan malamar tawa, don tabbas na san kamar yadda saƙonta ya zama na musamman, ita ma muryar tata za ta kasance ta musamman. Ina fatan za ki yi bacci mai daɗi cikin aminci tare da kwanciyar hankali. Daga masoyinki UA." A daidai lokacin da Nur ta gama sa kayan bacci ta faɗa gadonta, a daidai lokacin saƙon ya shigo. Da sauri ta buɗe ta karanta, tuni ta rungume wayar a jikinta tare da shiga tunani. Wai anya kuwa da Umar take wannan soyayyar kuwa? To in ba da shi ba da wa suke? Ko dai shi ɗin ba mutum ba ne ba? Wani tsoro ta ji ya kama ta. Nan ta shiga dube-dube cikin ɗaki kafin ta yi saurin jan bargo ta shige, tana tunanin Umar ɗin. Haidar.
Ya shige motarsa ya bar unguwar su Umar. Nur tana ganin tafiyar Haidar tayi sauri ita ma ta bar unguwar ta nufi titi. Tsayar da Napep tayi ta shiga bin motar Haidar, dan tana so ta san inda ya samu aiki haka har yake wannan shigar. Haidar kai tsaye wajen da suka yi za su haɗu da Hajiya Rahina nan ya nufa. Ita ma Nur da ke cikin Napep tana bin sa duk inda ya sa motarsa, har suka iso wani garden wanda yawanci masu kuɗi ne suke zuwa hutawa. Ciki Haidar ya shiga, ya samu wani waje yayi fakin, sannan ya fito daga motar. Nur da ta sauka ita ma a baya ta sallami mai Napep ta shiga bin sa a baya, ba tare da ya ganta ba har ya ƙarasa wajen da Hajiya Rahina take zaune ita da Dr. Sadiya. Samun waje tayi nesa da su ta tsaya tana kallon su. Sallama Haidar yayi musu suka amsa, sannan ya ja kujera ya zauna. Hajiya Rahina ta dube sa tare da tarin mamaki, dan tabbas acting ɗin da Umar ɗin yayi sai ta ga ya koma mata tamkar Haidar. Murmushi tayi tana duban Haidar wanda ta ɗauka a matsayin Umar tace, "Umar, wallahi ka koma Haidar sak. Ni fa har na fara tunanin wai kai da Haidar ba twins ba ne kuwa?" Murmushi Haidar yayi sannan ya ce, "Kama ce kawai Hajjaju, amma ni dai ai kin san asali na, kuma ni innata bata taɓa shaida min ina da ɗan uwa ba." Hajiya Rahina taɓi tayi tana cewa, "Tabbas sai dai kamar, dan nima tunda nake da Alhaji bai taɓa shaida min cewa yana da wani ɗan ba bayan Haidar." Dr. Sadiya ta ce, "Ai haka kawai wani lokaci zaka ga mutum babu abin da ka haɗa da shi, amma kuma sai kaga kuna kama." Hajiya Rahina ta ja numfashi sannan ta ce, "Ya maganar mu, ya kuka yi da Haidar lokacin da ka ce min zaka je ya sa hannu a wasu takardu, ya sa kuwa?" Haidar ya gyara zama yana duban ta sannan ya ce, "Ya saka, amman fa da ƙyar, dan gaskiya yana da taurin kai." Hajiya Rahina ta yi murmushi sannan ta ce, "Shi yasa na tsane shi, domin taurin kansa yayi yawa. Hakan ya haifawa da mahaifinsa wannan ciwon. Ina so ka kula sosai, ka sa ido akan duk wasu ma'aikatan kamfani, don a cikinsu ma akwai marasa gaskiya." Haidar ya yi murmushi cikin zuciyarsa ya ce, "Ga ki nan babbar marar gaskiya, tabbas da sannu zaki girbi komai a hakan." A fili kuma ya furta, "Ki kwantar da hankalinki Hajjaju. Hajjaju, komai da nake yi ina ganewa." Nan suka taɓa hira sosai kafin Haidar ya miƙe don tafiya wajen aikinsa. Nur da ke laɓe tana hango su, duk da bata jin abin da suke faɗi, sai dai yadda ta lura da su, to ta san akwai abin da suke shiryawa. Ji tayi kawai tana son sanin abin da suke shiryawa, don haka ta shirya sanin ko ta halin ƙaƙa sai ta nemo inda ya samu wannan matar. Husna yau ta yanke zata sanar da Umar sirrin zuciyarta. Ta gaji da yadda soyayyar Umar ke wahalar da ita. Ko school ta je ta daina gane duk wata lecture da ake mata. Don haka ta yanke yau zata fallasa masa sirrin cikin zuciyarta. Kiran wayar Umar ta yi, sai dai har ta katse bai ɗaga ba. Sai da ta yi masa kira uku baya ɗagawa. Sai ta tura masa text don ta san baya kusa da wayar da zai ɗaga. Umar kuwa da yake wayarsa a silent take, shi yasa bai ji kiran da Husna ta yi masa ba. Tashi yayi daga baccin da yayi, ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya zo yayi sallah. Yana cikin sallah ya ji shigowar Rumfa ya kawo masa abinci. Ko da Rumfa ya ijiye abincin fita yayi tare da kullo Umar, dan basa barin sa a buɗe. Umar bayan ya idar da sallah tare da addu'ar Allah ya fitar da shi daga wannan baƙin gidan, abincin ya ɗauka, shinkafa da wake ce, nan shi ya shiga ci, dan har da ƙwai da kifi, tuni ya shiga bawa cikinsa har sai da ya ji yayi ƙat, sannan ya ijiye take away ɗin. Ruwa ya sha tare da ɗauko wayarsa inda ya wurga, ai kuwa ya ga miss call ɗin Husna tare da text an tura masa. Duba text ɗin ya shiga yi. "Sallama a gare ka yayana, na kira baka ɗaga ba. Dama ina so in ce maka don Allah idan har baka busy, anjima bayan an yi sallar magariba ina son ganin ka. Saƙo daga ƙanwarka." Umar yayi shiru yana nazarin ya zai yi da Husna yanzu. Dabara ce ta faɗo masa akan ya kira Haidar ya shaida masa ya je gidan su Husna a matsayin shi ne, tunda ba lallai ta gane ba duk yadda suka yi da ita. In ya so sai ya gaya masa ta waya, don kar ya ce baya nan kuma ya je ta fito su yi tozali da Haidar kamar yadda Haidar ɗin ya shaida masa tozalin da yayi da Nur. Ai kuwa hakan ce ta faru, don Umar nan ya kira Haidar ya roƙe sa wannan alfarmar ta zuwa gidan su Husna. Haidar yana gamawa ya ce, "Haba ɗan uwana, ni da kai ba wani neman alfarma, kawai duk abin da kake so na yi maka ka faɗi kai tsaye, ni kuma insha Allah zan yi maka."
Umar sosai ya ji daɗi, nan kuma ya kuma jin bai yi dana sanin fitar da Haidar ba. Nan Umar ya bashi address ɗin gidan su Husna. Haidar ya shaida masa ya je gidansu ɗazu, nan ya shaida masa duk yadda suka yi da Inna. Wani daɗi Umar ya sake ji, nan ya shiga yi wa Haidar godiya har sai da Haidar ɗin ya kashe wayar saboda baya so. Bayan sun gama waya da Haidar, ya tura wa Husna text ɗin zai zo anjima, sannan ya bata haƙurin rashin ɗaga wayar tata da bai yi ba, yana aiki ne. Haidar bayan ya tashi daga kamfani kai tsaye gidansu ya wuce. Yana zuwa ya samu Suri da ƙawayenta a falo suna ta zabga surutu. Suna ganin sa dukansu suka kafe sa da idanuwa suna kallo. Ita kanta Suri tamkar bata taɓa ganin sa ba, haka ta kafe sa da idanuwa. Haidar baya son kallo ko kaɗan, don haka ya ja tsaki ya nufi ɓangaren nasa yana mai jin haushin su. Sai a lokacin suka dawo cikin hankalinsu suna cewa Suri, "Gaskiya Suri, wannan yayan naki ya haɗu sosai." Take Suri ta canza fuska tana cewa, "Ai shi yasa kuka kafe sa da idanuwa har sai da ya gane kuna kallon sa." Nan dai suka tafi, kowacce tana jin dama za ta samu soyayyar Haidar da sun haye kuwa. A can ɓangaren Nur kuwa, tunda su Hajiya Rahina suka fito daga cikin wannan garden ɗin, ta shiga bin su. Kai tsaye asibitin Dr. Sadiya suka nufa. A nan Hajiya Rahina ta ijiye ta, kafin ita kuma ta nufi gidan da ta sa aka ijiye Haidar, wanda yanzu Umar yake a madadinsa. Nan ma Nur bin ta ta shiga yi, kuma sai a lokacin ta gane a inda ta san Hajiya Rahina. Lokacin da ta zo neman Umar asibitin nan ta gansu shi da ita. Tabbas kowanne irin kuɗi Umar ke samu, to wannan matar ke bashi. Wata zuciyar ce ta ce da Nur, "To ke yanzu da kike ta bibiyar su, me kike son sani a game da su? Sannan meye haɗin ki da Umar ɗin da har kike bibiyar sa?" Take ta ba wa zuciyarta amsa da cewa, "So nake na tabbatar da ba shine wanda zuciyata ta kamu da soyayya ba." A haka har suka ƙaraso ƙofar gidan da Umar yake, inda ta ga Hajiya Rahina ta yi fakin a ƙofar gidan. Hajiya Rahina kuwa tun sanda ta ijiye Dr. Sadiya a asibitin da take aiki, ta gane Nur na bin su. Abin da ya bata mamaki shine, waye wannan yasa ake bibiyar su? Nur daga can baya ta tsayar da mai napep ɗin ta fito. Nan mai napep ya ce ba zai iya jiran ta a wajen ba, saboda unguwar bata da kyau. Shi mai napep na tsoron ko haɗin baki aka yi da Nur ta kawo sa a ƙwace masa napep ɗinsa. Don haka yana ganin fitar Nur ko kuɗi bai jira ansa ba ya ja napep ɗinsa ya bar wajen da mugun gudu. Nur wacce ta shiga ƙwala masa kira don jakarta na cikin napep ɗin, ga uwa uba wayarta. Hajiya Rahina na ganin haka ta kira su Rumfa a waya ta shaida musu lallai su fito yanzu yanzu don yi mata wani aiki. Ba a fi minti 2 ba sai ga Agogo da Rumfa sun fito suna faɗin, "Wani aiki ne Hajjaju?" Wajen da Nur ke tsaye ta nuna musu tana cewa, "Waccan yarinyar nake so ku ɗauko min yanzu." Bata rufe baki ba su Rumfa suka nufi wajen da Nur take. Nur na tsaye ta juya baya bata san wainar da ake toyawa ba. Kawai sai ji tayi an ɗaga ta cak kamar 'yar tsana. Tuni ta shiga wutsul-wutsul tana neman hanyar tsira. Amma ina, riƙon da su Rumfa suka mata ba na wasa ba ne ba. Basu ijiye ta a ko ina ba sai gaban Hajiya Rahina. Hajiya Rahina da nufin ta shiga cikin gida tana cewa su Rumfa, "Ku shigo min da ita cikin gidan nan." Haidar bayan magariba ya nufi gidan su Husna. Bai sha wuya ba wajen gane gidan tunda ba ɓoyayye ba ne ba mahaifin nata. Yana zuwa yayi wa mai gadi sallama, ganin yadda mai gadin ya amshe shi har da su tambayarsa kwana biyu, ya tabbatar da sun san Umar. Nan ya shaida wa mai gadi yana son ya yi masa magana da Husna. A harabar gidan ya tsaya sai zabga ƙamshi yake, har mai gadi ya ƙaraso ya zo shaida masa ga ta nan zuwa. Bayan kamar minti 5 sai ga Husna ta fito cikin takunta na natsuwa, ta nufo inda Haidar yake. Tunda ta taho Haidar ya kafe ta da idanuwa, kallon da yake mata ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa har ta ƙaraso tana mai yi masa sallama. Amsawa Haidar yayi, sannan suka gaisa. Ta tambaye sa Amira da Inna. Amsawa yayi da cewa suna lafiya. Ya take ita ma, ya su momin su? Bayan sun gama gaisawa, Husna ta yi shiru don ta kasa magana. Wani ƙwarjini ta ga Umar ɗin ya yi mata. Shi kuwa Haidar yana jiran ya ji maganar da za ta yi masa don kar ya je ya kwafsa. Sai da suka fi minti 5 a haka sannan Husna ta fara magana. "Yaya Umar, don Allah ina so kar ka ɗauke ni a mace wacce bata da kamun kai. Sannan ina so ka duba magana, idan ka gama ji zaka san ba yin kaina ba ne. Zuciyata ce ta sa ni. Yaya Umar, ina son ka, ina ƙaunar ka.
Don Allah ka amshi soyayyata, kar ka ce zaka duba matsayina da nake. Duk maganar da take kanta na ƙasa. Ta kasa ɗagowa ta dube sa. To masu sauraro, bari mu dakata.